Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tsora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A gaskiya a yanzu duk wani wanda yake da Shop Coin ina taya shi murna, kuma ya ƙoƙari ya ci gaba da holding ɗin shi. Wanda kuma bai mallaka ba, ya gaggauta ya mallaki Shop Coin, don wallahi coin ne mai kyau, mai future, kuma wala har yanzu coin ɗin ana ƙoƙarin a ƙara burning ɗinsa da sauransu. Dan a da a farko already mun san Shop Coin guda biliyan 50 ne da ɗaya, suka maida shi biliyan 30, suka maida shi biliyan 20. A yanzu gashi na har ya kai bai fi biliyan 5 ne ya rage. Babban abin albishir shine duk wanda ya mallaki Shop Coin a baya, gaskiya kakarta ta yanke saka a yanzu. Dan a yanzu Shop Coin za a canja shi ne zuwa wata babbar exchanger. A da mun san Shop Coin ne a Waves exchanger, but ranar 17 ga wannan wata, in Allah yadda, za a canja wa Shop Coin a exchanger, za a maida shi AXS exchanger ne. Duk wanda ya mallaki Shop Coin a yanzu, gaskiya kakarsa ta yanke saka. Yasa muka dawo da wannan bidiyo domin duk wani wanda bai mallaka ba yi ƙoƙari ya mallake shi kafin a canja mar exchanger. In aka canja mar exchanger zai tashi ne sosai, kuma zuwa wani watan mai zuwa so suke a bai tashi ba ya kai $1, €1 kenan. Saboda haka muna ƙoƙari duk wani wanda bai siya ba ya siye shi, don yanzu a kasuwa bai fi a naira 17 ba a gurin wato ainihin trader wanda zai siyar maka. Duk wanda zai siyar maka yanzu, in misali agent ne, bai fi ka same shi a naira 17 da kuma ƙarin 20% ba. Wanda a da mun siyar da Shop Coin naira 7, an siyar da shi naira 9, an siyar da shi 11, an si gashi na yanzu har ya tashi ya fi 15, ya fi 14, ya koma har naira 17. Kuma amma za a baka 20% na abin da ka siya. Ko na 100,000 ka siya, za a baka 20% na 100,000. Me 20% na 100,000? Kun ga 20,000 kenan za a baka wannan ƙarin. Saboda haka ku gaggauta ku nemi Shop Coin ku siye shi, saboda gaskiya a yanzu Shop Coin ya tashi, an yi burning ɗinsa sosai, an ƙona shi, kuma Allah da za a ci gaba da ƙara ƙona shi, wanda har mu samu wato ainihin bakin rabonmu a wannan cryptocurrency na Shop Coin. Saboda ku ci gaba da bibiyar mu domin samun wasu information din akan kowane coin kuke so. Don in kuka duba Shop Coin a farkon a zuwan total supply yana 51 billion ne, suka dawo da shi 21 billion. A yanzu Shop Coin dududu bai fi 5 billion ba. Wanda muka shiga muka duba za ku gani gashi nan total supply nashi 5 billion ne. Ba mu shigo ku gani, kun ga direct, kun gani total supply nashi 5 billion ne a yanzu. Kun ga kenan ya kamata a ce a yanzu gaskiya kun mallaki wannan coin, wanda za mu ajiye muku number agent wanda za ka same shi ne a yanzu akan naira 17, tunda a da kun ga mun yi ku siye shi ma akan yana naira 9, idawo naira 11, idawo 15. A yanzu Shop Coin har ya kai naira 17. Haka ma lokaci bai kure ba, za ku iya mallakar Shop Coin ko a yanzu kuke buƙata domin ku yi holding ɗinsa ku riƙe shi. Duk kuma wanda already dama ya mallaka, gaskiya ya ƙoƙari ya riƙe shi, dan ana canja AAX coin ranar 17 ga wata za a canja AAX exchanger. Ana canja wannan exchanger, gaskiya Shop Coin duk wanda yake da shi gaskiya tabbatar already ya samu arziki ta hanyar sa. Dan in dai kai ƙoƙari ka siyi dewa kai holding ɗinsa, gaskiya za ka samu kuɗi mai yawa da Shop Coin. Saboda haka duk da haka muna ba ku shawara har yanzu, tunda lokaci bai kure ba, za ka iya mallakar sa, tunda duk inda ya je $1, €1 kenan, already fa kaya tafi fa. Tunda ina ana kai wannan exchanger ranar 17 ga wannan watan na March nan da muke cikin, Allah da za su canja mai kasuwa, domin shi Shop Coin har yanzu already ana ƙara modernizing ne a cikin sa, ana ƙara kuma ba zancen airdrop, tunda already coin ne wanda an riga an yi launching din shi. Kar ma kai tunanin wani airdrop, dole siyan sa zaka yi, wanda in dai ka siye shi, Allah da muna tabbacin a Shop Coin za a yi a samu arziki a cikin sanan da yan watanni. Dan ƙoƙari ake nan da wata ɗaya a ce ya kai euro. Yana kaiwa euro, duk wanda ya siyi yana 0. Wani abin euro, already fa kun ga ya tafi fa. Tunda misali ka siya abu dudu ba bai fi naira 11, 15, naira 20 ba, ka tahi ka siye shi sama da na 300 da wani abu, kun ga dala ita kai 300 da wani abu. Kun ga kenan Shop Coin ya kamata.
Shi yasa advisably muke buƙatar duk wani wanda ya ƙoƙari ya san ya siye shi, ya ƙoƙari ya yi holding din shi, a yi holding din shi sosai, dan a yanzu an kusan listing din su zuwa wata exchange din mai kyau, wadda tafi a Fresh, wadda tafi Waves exchange girma da sauransu. Saboda ku yi ƙoƙari gaskiya, wanda bai siya ba ya siya, wanda kuma yake da shi ya yi ƙoƙari ya holding din shi, ko kuma zai ƙara ya ƙara, duk a ai sabga ce ta karuwa. Duk wanda yake buƙata, za mu ajiye number agent din a description, ya neme ta a description domin ya yi ƙoƙari ya mallake shi kafin a yi listing din su zuwa wata a exchange din. Saboda haka ku gaggauta gaskiya ku mallaki Penshop coin, coin ne mai kyau, mai future. Mun gode. Kar a manta da danna subscribing domin duk samun wani bayani da zai zo a ku same shi cikin sauƙi. Ku danna ƙararrawa don kuna samun duk wasu bayanai wanda za su kasance na tashin coin da saukar coin da kuma a duk wani abu da ya kamata. Mun gode.